Karsashi, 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 littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda so take ta janyo mana asara, ki bi a hankali fa, cewar Kamal yana ƙarasowa ciki. Muktar ya fito suka tafa da abokin nashi, duk suka shige ciki. A falon suka yada zangon su. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Nan da nan Nasiba ta cike su da kayan ciye-ciye, suna ci suna taɓa hiransu. Sidra ta dubi ɗan ƙaramin cikin Nasiba da ya fara tasowa ta ce, mace fa za ki haifa mana, don so nake na koyi kitso a kanta. Yauwa, faɗa masa ni ma dai mace nake so, wai shi namiji. Muktar ya ce, to dai son kai ma za a gwada mana kenan. Kamal, kai ma kana bayan su ne? Kallon ƙasa-ƙasa Kamal ya bi Sidra da shi, kana ya ce, namiji muke so, ita shugaban 'yan maganan ma ta shirya rainon maza biyu. Baki Sidra ta murguɗa masa ta ce, ka bari dai tukunna. Dariya Muktar yayi ya ce, ka yi ƙoƙari abokina. Hira sosai suke cike da zolayar junansu suna ta maganganu. Ko da aka kira sallar azahar, Muktar da Kamal suka tafi masallaci domin gabatar da sallah. Ba su dawo gidan ba sai da aka yi sallar la'asar. Nan Sidra ta ce za ta koma gida, mama ce kaɗai take gida, kuma ita ce da tuwon dare, kuma tana so ta shiga gidan Nabila ta yi musu sallama. Kamal ya ɗauke ta suka yi gidan Nabila, daga nan ya maida ta gida. Zaune baba yake a ɗaki yana huta gajiyar dawowa da ya kwaso a kasuwa. Kira ya shigo wayarsa. Ganin mai kiran nashi ne ya sa shi damuwa, jiki babu ƙwari ya ɗaga kiran. Daga cikin wayar Isman ya fara yin wasu maganganu wanda babu kama ƙafa. Na zo gidanka jiya. Na zo gidanka. Ina fatan an faɗa maka. Ba zan kuma zuwa na uku. Na yi zuwan banza ba. Ka tabbatar da ka aje min kuɗaɗe na, don yau babu afuwa a cikin zuciyata. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Baba ko numfashi ya sauke yana jinjina kai. Mama da ke zaune gefensa idanuwanta a kan shi, ganin yadda ya zaro wayar a jikinsa a sanye yana juya wayar a cikin matsananciyar damuwa ta ce, Usman ne ko? Kai ya gyaɗa mata alamar eh. Kana ya ce, ban san ta hanyar da zan bi na iya samo masa kuɗinsa ba. Sati guda ne ina zuwa kasuwa, da iya ƙarfina nake gudanar da kasuwancin nan, amma yau ban haɗa ribar da ta kai ₦100,000 ba. Ina da tabbacin ko da shekara zan yi ba zan iya samun ₦30 miliyan ba. Numfashi ya ja kana ya ci gaba da, idan ma ba gidan nan zan ɗaga in sayar ba, to ban san ta inda zan bi na samo masa kuɗinsa ba. Kuɗi yana da wuyar sha'ani, kuɗi ke sa ƙarami ya raina babba. Ɗan ɗan uwana yake gaya min wannan magana da suka fito da bakinsa. Daga bakinsa waɗannan maganganu suke fitowa, wanda ko shi Suleiman ɗin ba zai iya duban tsabar idona ya gaya min kwatankwacin wannan magana ba. Yanzu sai da gida za a yi. Gidan za a yi. Mama ta faɗa cike da damuwa. Ba za a sayar da gidan ba. Idan aka saida ina za mu je? Idan kuma gidan haya za mu koma, a wannan lokacin da haya ta yi tsada, ga shekara yanzu babu wuya za ta zagayo. ‘Yan kuɗin da nake juyawa ba za su wadace mu a biya haya sannan a ciyar da kai ba. A ciyar da kai ba. Kai mama ta jinjina cike da tausayin halin da suka tsinci kansu a ciki. Wunin ranar baba ya yi ta zuba idanuwa ganin da me Esman ɗin zai zo yau kuma. Amma har dare bai zo ba. A daren ranar ya kira Abba ya ce ya roƙa masa Esman ɗin ya kira ya ƙara masa haƙuri. Ko da Abba ya kira Esman da batun ƙin dawowa gidan Abba ya yi zamansa a gidansa. Bayan kwana 5 har a lokacin baba na zuba idanuwan ganin Esman shiru-shiru, sai dai shi Esman ɗin ma baya ƙasar, ya tafi ƙasar Spain sakamakon kiran gaggawa da ya samu kan buga wani wasa da za su yi. Watan Esman guda da tafiya kenan zuwa lokacin sosai baba ya dage da neman kuɗi, duk da ya san kasuwancin da yake yi shekara 10 zai yi bai zai samu ribar da zai kai kuɗin da Esman ɗin yake bin shi ba. Sai dai ya san hanyar Allah tana da yawa, domin Allah mai duba madubin halin da bawansa yake ciki ne, mai duba halin da bawansa yake ciki. In ya so sai ya buɗa masa a cikin rabin shekara ya samu kuɗin ya bashi. Allah ba abun da ba zai iya ba. A sanyawa ransa haka, sai dai ina, jiya kamar yau wata guda bai ajiye kuɗin da ya kai ₦100,000 ba domin yana ciyarwa. Da sauri Sidra ta fito daga ɗakin mama cikin shigar tafiya makaranta, ta yi wa mama sallama ta yi waje. Da ɗan sauri take tafiya don ta ɗan makara, sai da ta haura can bakin titi kafin nan ma ta samu abun hawa. Yau baba na gida, bai fita kasuwa da wuri ba har wajajen ƙarfe 11:30. Ya fito daga ɗakinsa, su mama suna yi masa Allah ba da sa'a. Yana fitowa farfajiyar gida tsayuwa ya yi da ɗimbin mamaki ganin Isman da wasu mutane guda.
Ga dukkanin alama shigowar su kenan. Da kaga mutanen zaka san hukuma ne su, dan ga alama ma haka tattare da su. Baba ya ƙaraso inda suke jiki a sanye yana faɗin, "Usman, kai ne tafe? Sannunka, yaushe ma ka dawo ƙasar?" Hannu Isman ya ɗaga masa ba tare da ya amsa gaisuwarsa haɗe da tambayar da yake masa ba. Kana ya dubi mutanen da ke tare da su ya ce, "Shine wannan, ku saka shi yanzu ya fito, ya fita a gidan nan na kulle shi." Cikin matsananciyar tashin hankali baba ya ce, "Haba Usman, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, idan ka fitar da mu a gidan nan ina za mu koma? Ka ƙara haƙuri, ina ta ƙoƙarin nema maka kuɗinka, ko yanzu ma gurin nema zan je. Ku zauna a titi ma, ku zauna a titi ma, ai bai shafe ni ba. Yau za ka bar gidan nan, sannan ka sani idan har na siyar da shi ya gaza kuɗin da nake bin ka, dole za ka yi min ciko. Kana ɓata mana lokaci, dukkaninmu muna da abun yi, ku sashi ya miƙo min takardun gida. Idan kuma kana da shi yanzu za ka bani kuɗi to, in kuma baka da shi takardun ma ba za ka ba da ba, ni mai sawa ne a buga min wasu." Hukumar da ke tafe da shi suka ce, "Shiga ka ɗauko takardun gidan, sannan ka sa mutanen ciki su fito haɗe da kayansu." Hannu baba ya ɗaga bibbiyu ya shiga roƙonsu da magiya kan su yi masa haƙuri su bar shi a gidansa, amma mai kamar ma daɗa ingiza Isman ɗin ake, yana kwararowa baba rashin mutunci sinƙi sinƙi. Hayaniyar da su mama suka ji ne ya sa su fitowa ganin abun da ke faruwa, hankali tashi su ne suka shiga bashi haƙuri, suna bashi haƙuri yayi haƙuri. Suhailat da Halimatu sun yi jugum-jugum yayin da idanunsu ke kan Isman. Sidra da ke tafe kan abun hawa zuwa makaranta har sun yi nisa ta tuna bata ɗau wani littafin ta mai muhimmanci ba. Da sauri ta ce wa mai abun hawa don Allah ta yi mantuwa, ya juya da ita, ta yi mantuwa, za ta ƙara masa kuɗi. Suna isa ƙofar gida ta riƙa juyo hayaniya, da sauri ta sallami mai abin hawa ta shige cikin gida cikin sauri har tana haɗawa da sassarfa domin hayaniyar ya nuna alamar abu ne mai faruwa sosai. Turus ta ja ta tsaya daga bakin gate tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya a gidan. Can ta hango mama da Umma da baba suna ta zuba magiya kamar za su zuba gwiwoyinsu a ƙasa. Isman na jingine da jikin motarsa ya harɗe hannayensa a ƙirji yana girgiza ƙafa cike da rashin daraja. Waɗannan mutanen da ya zo da su, su kuma suna cewa su baba su je su fara fito da kayansu. Baba ya matsa gaban Isman cikin magiya da roƙo ce, "Usman, ni fa wan mahaifinka ne. Kada ka mance da Suleiman da ni uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ko wani ka gani zai yi min irin wannan tozarcin ba za ka ƙyale ba, sai kuma gashi kai ne da kanka kake ƙoƙarin tozarta ni. Haba Usman, ka farka daga baccin da kake mana." Hannu Isman ya ɗaga masa kana ya ce, "Dangantakarka tsakaninka da mahaifina ne ba da ni ba. Idan kai yayansa ne ba za bai zama kai yayana ba ne, so shine ɗan uwanka ba ni ba. Ni fa akan kuɗi komai ma zan iya, musamman wanda na tara da gumina. Idan ba za ku iya fitar da kayan ba yanzu to zan sa a fitar da su. Wace doka ce ta baka damar fitar da wanda ake bashi? Wace doka ce ta ba da damar fitar da wanda ake bi bashi a gidansa kai tsaye rana tsaka ba tare da bincike da yanke hukuncin wanda suka dace ba?" Maganar Sidra suka kayo da amon sauti mai nuna zallar tafasar zuciya haɗe da rauni ta ɗiya mace. Tattausar muryarta mai zaƙi da ke fitar da sauti cikin nuna zallar ɓacin rai da takaicin tozarci da tartaras ake wa iyayenta. Ta shiga ɗaga ƙafarta tana dumfaro inda suke yi tun daga yayin da ta shiga nuna Esman ɗin da yatsa da hukumar da ke tafe da su da hannu, ta ci gaba da faɗin, "Babu dokar da ta ce haka, don haka ba kwa da ikon da za ku ce lallai sai ya fita a gidansa ya baku a bakin kuɗin da ake bin shi. Ku je ku yi sammacin sa a kotu, idan kotu ta kira shi zai amsa kiranta, don a can ake zartar da hukunci da ya dace. Daga nan fa duk kuɗin da yake samu a sati ko wata ko shekara a ciki za a riƙa cirewa ana baka har bashin ka ya ƙare. Baka da ikon da zaka zo da wasu ka ce sai ya bar gidansa. Babu inda za mu je, muna nan. Idan kuɗinka kake so ka je ka kai ƙaran baba kotu, ba sai ka zo nan ba." Ta ƙarshe magana da nuna Esman da yatsa haɗe da murguɗa masa baki. Tunda ta fara magana ya kafe ta da ido ganin ƙoƙarin da ƙarfin halin yarinyar. Cikin tsawa da ya ɗaga cikin ɗan sandan da aka zo da su ya ce, "Ke hukuma ne zaki ja da su? Yanzu zaki ji ki a sel." Mama ta ce ta yi sauri riƙo hannuwan Sidira ta ja ta tana faɗin, "Ke Sidira, hukuma ne fa, zo ki shiga ciki." "Mama, dan hukuma ne sai a yi shiru a ƙyale gaskiya bayan ga gaskiya ana gani a fili? Tunda su ba mala'ikun zare rai ba ne, ki bari a faɗa musu gaskiya." Da sauri mama ta rufe bakinta ba bari ta ƙarshe zancen da take ƙoƙarin ƙarasarwa ba. Esman ya bi bayanta da kallo har suka ɓace wa ganinsa. Da sauri ya zaro hannuwansa a cikin aljihun wandonsa yana ƙoƙarin zaro sigari, sai kuma ya bari. Ya kai hannuwa ya shafo sumar kansa tare da furzar da iska daga cikin bakinsa. Sai da mama ta kai har a cikin bedroom ta kai ta, sannan ta sake ta ta ajiye ta, ta kuma fitowa ta ce kada ta fito. Kuka Sidra ta fashe da shi, ta kife kanta jikin filo tana mai jin ɗaci a cikin ranta da mugun tsanan Esman. Can waje kuwa har a lokacin su baba suna ta kan faman magiya da roƙo. Esman ya dubi ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke kusa da shi, kana ya yi masa magana ƙasa-ƙasa. Kai ɗan sandan ya gyaɗa, kana ya dubi 'yan uwansa ya ce, "Ku zo mu je." Suka shige mota, shi ma ya shiga ya ja suka fice a gidan. Godiya wa Allah su Umma suka yi ganin sun tafi ba tare da sun ce komai ba. Jiki ba ƙwari suka ja ƙafafuwan suka koma cikin gida. Baba na shiga ɗaki lambar Abba ya kira, sai ya ji wayarsa a kashe. Ya ma gama mancewa da Abban ya tafi wani kasuwanci shi da abokinsa a Japan. Mama ta shigo ɗaki ta samu Sidra zaune a bakin gado ta gama kuka, ta share hawaye ta turo bakin ta gaba. Ta dube ta tana faɗin, su Usman ɗin sun tafi ma, wataƙila ma ya haƙura ne. Ya kamata ki tashi ki koma makaranta, me ya dawo da ke ma tukun? Kwanciya ta gyara kan gadon mama ta ce, "Sai kuma gobe yanzu kam." Mama ta ce, "Allah ya kyauta," ta yi waje. A ɓangaren baba ma kasuwa da bai fita ba kenan ranar, dan gaba ɗaya jikinsa ya gama mutuwa ba kaɗan ba. Da misalin ƙarfe 8 na dare Esman ɗin ya zauna a cikin falonsa da yanzu ya dawo zaman gidansa. In ka gan shi gidan Abba to ya je gaishe su ne. Shi kaɗai yake kai shi gidan. Ɗagowa ya daga kallon system ɗin da ya mai da hankalinsa sosai akan aikinsa yana latsa shi. Sai dai fuskarsa sam babu walwala ko kaɗan. Kana ganin sa kaga mutumin da yake cikin ɓacin rai. Dan shiru yayi da alama dai nazari yake, ya rufe system ɗin ya miƙe dan sauri dama yake. Ya zari makullin motarsa da ke kan tebul ɗin gabansa ya fita da sauri. Baba da ya fito daga masallaci sallar isha ya zo zai shiga gida ya ga mota tsaye a ƙofar gida. Ganin wanda yake tsaye jikin motar ya sa shi ƙarasowa inda yake jiki a sanye. Yana tunanin da wani abun kuma ya zo yanzu. Esman ya gyara tsayuwarsa da kyau kana ya dubi baba da duk jikinsa ya gama yin sanyi yana zaman jiran jin ta bakinsa, ya ɗan karkata kai kana ya ce, "Ina buƙatar 'yar aiki da za ta riƙa kula min da tsaftar gidana da girki. Zan riƙa biya duk wata. Idan ka so a riƙa cirewa daga cikin bashin da nake binka." Tun kan ya ƙarasa baba ya ce, "To to to, ba wata matsala, ai ga yaran nan, in kyauta ma kake so sai su riƙa zuwa ma suna yi maka, ai ba wata damuwa ba ne. Ina dai shikenan abun da ka zo da shi, gobe ma sai su je su fara." Baki ya taɓe ya ce, "Ba gayya nake so ba, mutum ɗaya ma ya isa." Baba ya washe baki da jin dai ba maganar kuɗi ko gida ba ne ya zo da shi. Cikin kuma washe baki ya ce, "Au to shikenan, ai tunda Suhailat ita ce babba sai ta riƙa zuwa." Katse shi da faɗin, "Ba ita ba, ɗayar." Baba ya ce, "Oho, Alimatu, ai ko gobe ma sai ta fara zuwa." Dan shiru Esman ɗin yayi alamar nazari. Baba ya juya zai shige gida yana faɗin, "In Allah ya yarda gobe da sassafe za ta fara zuwa. Ai ba wata matsala, ƙannenka ne, ai kana da iko da su. Idan akwai wani aikin ma nan gaba sai su tafi duka ma da Suhailat ɗin ma don ma su gudanar da aikin da sauri-sauri. Ba wata damuwa, ai gobe za ta fara zuwa. Ba ita ba, sannan kuma bana buƙatar zuwa a matsayin dangi na, a matsayin 'yar aiki nake buƙata. Kuma ba wacce za ta riƙa zuwa tana dawowa ba saboda ba kowane lokaci zan iya buƙata, ba wacce za ta ke zuwa tana dawowa ba saboda a kowane lokaci zan iya buƙatar wani abu daban. Idan zuwa za ta yi ta riƙa dawowa lokacin da na buƙaci wani abu fa, ta yaya kenan za a yi min?" Tsayuwa baba ya tare da juya ya ce, To wa kenan, Sidra kake faɗa?" Dan shiru ya sake yana juya sunan nata cikin ransa yana son tuna sunan da ya ji Ummi ta kira ta da shi ran da ma ya fara ganin ta a gidansu ta kai masa abinci. Kai ya gyaɗa masa duk da baya da tabbacin sunan nata kenan dan ma bai san sunanta ba, bai kuma tuna sunan da ya ji ummin nashi ta faɗa ba. Baba ya ce, "To ba matsala, shikenan, bari ma na shiga ciki ma yi magana." Baba ya shiga ciki da sauri dan ma baya so ya tsaya har ta kai su ga zancen kuɗi ko gida. A ransa ko yana tunanin ta yadda za a yi Sidra ta je ta zauna a gidansa bayan tana tafiya makaranta. Kawar da tunanin yayi da ayyana daga can ɗin ma sai ta riƙa zuwa ta koma ta je, in ta je makaranta sai ta dawo. Dan shi yanzu yana jin duk abin da Isman yake da buƙata zai yi masa har idan dai zai sarara masa akan maganar kuɗi da gidansa, in har zai ɗaga masa kafa. Dare ɗakin mama baba ya shige ya tadda ta zaune kan sallaya tana jan carbi. Ya zauna bakin gado, ta ɗago ta dube shi tana faɗin, "Barka da dare Alhaji." Ya ce, "Yauwa." Kana yi muskuɗa da kyau ya gyara zamansa sannan ya ce, "Usman ne ya zo yanzu, ina gama ya tafi." Ƙirji mama ta buga dan a razane ta ce, "Allah da ya sa Ba da hukuma ya kuma zuwa ba. Yau idan ya ɗaga mu a gidan nan, ina za mu je? Rayuwar nan ta zame mana abun da ta zame mana. Ba da kowa ya zo ba, zuwansa na yanzu ya bambanta da zuwansa na koyaushe. Yanzu ya zo ne neman wacce ma za ta riƙa yi masa aiki a gidansa, kuma ya ce wai Sidira yake so ta je ta riƙa yi masa aikin. Ido mama ta waro tare da kuma dafe ƙirji ta ce, me yasa sai gidan nan ne zai zo neman 'yar aiki? Me yasa kuma ya zaɓi Sidira ita ce za ta yi masa aiki? Alhaji, ina jin tsoro, na san Sidira ma ba za ta amince ba, tunda dai ga su Halimatu ɗaya daga cikinsu kawai ta riƙa zuwa tana yi masa aikin, amma na tabbatar da Sidira ba za ta je ba. Baba ya riƙe hannuwanta ya ce, haba haba, me kuma na jin tsoro? Aiki gode wa Allah, ya kamata mu gode wa Allah. Tunda har ya tako kafa ya zo neman wani abu a gurinmu, ko ta nan za mu san ya ɗan haƙura, zai yi mana jinkiri zuwa mu samu kuɗinsa sai mu bashi. Zai kuma haƙura ya bar mu a gidan har Allah da ya kawo lokacin da za mu samu kuɗin shi mu rabu da shi lafiya. Kuma ma ya ce ai zai riƙa biyan kuɗin aikin, sannan kuma kuɗin albashin a cikin kuɗin da yake bi na zai riƙa cirewa. Aikin ga kin ga dai za a ɗan rage wani abun ko? Kuma ni ma sai da na ce masa ma ga su Halimatu, ya ce ba su yake buƙata ba su yi masa aiki, ita Sidira ɗin da yake da buƙata. Alhaji, to karatunta fa? Sai ta riƙa zuwa ma da farar safiya ta dawo ta tafi makaranta kenan. Hannunta baba ya kuma damƙewa ya ce, ni ma na yi tunanin haka, amma ya ce zama za ta yi a can gidan nashi. Ai ina ga babu wata matsala, in ya so daga can ɗin sai ta riƙa tafiya makaranta. Amma Alhaji, katse ta yi da faɗin, hakan ne kaɗai mafita. Ki tuna fa, idan muka ce za mu yi masa musu to fa babu makawa sai mun bar gidan nan. Dan Allah kada ki kuma cewa komai, ki ƙara wa Sidira, ki yi mata magana ta shirya, idan ma Allah ya kai mu gobe zan kai ta gidan nashi. Numfashi mama ta sauke kana ta gyaɗa masa kai jiki a sanyaye. Baba ya miƙe ya fita. Yana fita mama ta tsaya daga waje ta kirawo lambar Sidira. Sidira da ke kwance a ɗakin su manne da waya a kunne suna waya da Kamal ɗinta. Ganin kiran mama yasa ta ce wa Kamal ɗin ya kashe, bari ma ta je kiran mama. Ta miƙe ta nufi ɗakin mama. Mama na ganin ta miƙe daga kan sallayan da take zaune ta koma bakin gado. Zo zauna. Maman ta faɗa tana nuna mata gefe da ita. Sidira ta ƙaraso ta zauna kusa da ita. Mama ta dube ta da kyau kana ta ce, yayanku Usman ya zo. Sidira ta ce, waye kuma ya Usman mama? Usman ɗin abbanku Suleiman Isman fa. Baki Sidira ta taɓe ta ce, Usman dai ko Isman ɗin? Babu ma wani yaya, mutumin da baya ganin darajar baba me zai sa shi ma a daraja shi? Kuma zuwa cewa ya zo ya ce wa baba mutunci ne? Kai mama ta girgiza kan ta ce, ki shirya kayanki, gobe babanku zai kai ki gidansa, zaki je ki ɗan riƙa kula masa da gida ne. Wani waro idanuwa Sidira ta yi tare da ɗan zabura ta nuna kanta ta ce, ni ne nan zan je gidansa kula masa da gida? Sai kuma ta shiga girgiza kai kana na faɗin, mama kin san me kike faɗa kuwa? Ta ya ma hakan zai kasance? Ina, ba zai yiwu ba, babu inda zani. Wato ta nan ya bullo ko? Wata ƙofar wulaƙanta baba kenan ya samo ko? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ni kan babu inda zani. Ganin yadda ta birkice gaba ɗaya tana ƙoƙarin miƙewa, mama ta riƙo ta tana faɗin, ke Sidira, ki natsu ki saurare ni da kyau ki ji. Bijirewa hakan tamkar kuma rura wutar da ake son mutuwarta ne. Kin ji ko? A daren nan ya zo ya samu babanku da wannan magana. Ya gaya masa cewa ga buƙatar da ta kawo shi. Ya ce yana son ki je ki rinƙa yi masa aiki a gidansa, sannan kuma zai rinƙa biyan ki albashi wanda a cikin kuɗin da yake baki yake bin babanku zai ke cirewa a ciki, yana rage bashin da ake bin babanku. Hannunta mama ta daɗa riƙewa da kyau kana ta ci gaba. Sidira, mutuncin babanku da kike son karewa ta nan ne zaki bi domin daɗa kare masa mutuncinsa da kimarsa. Har idan kika bijirewa hakan tamkar kin daɗa ba da ƙofar da Usman zai zo ya riƙa cewa babanku mutunci ne, da ƙarshe kuma ya karɓe gidan nashi gaba ɗaya. Mu bazama yawon gidan haya, hakan za mu yi ta tsuguna, mu tsuguna mu tashi, mu yi tsugune tashi. Ki sa wa ranki neman kuɗi za ki je domin ki kare mutuncin mahaifinki. Ai wannan wata ƙofa ce mu ma da muka samu ta inda za mu yi aiki a ƙarƙashinsa, sannan kuma mu samu mu biya wani abu daga cikin bashin da yake bin mu. Ko kin fi so ya ci gaba da zuwa yana tozarta mahaifinki ne, eh Sidira? Tuni hawaye ya shiga sauka a idanuwanta. Baƙin ciki da takaici su ne suka sa ta zub da ƙwalla, wai ita ce za ta je gidan wani a matsayin 'yar aiki. Wani ma Esman, mutumin da ta fi tsana a rayuwarta, mutumin da baya daraja mahaifinta yake nuna zai ci masa mutunci a koyaya. Allah kaɗai ya san manufarsa na son ma ta kasance 'yar aikin gidansa. Ta ma riga da ta san ma wani tozarcin yake shirya ma baba. Kai ta girgiza ta ce, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa zuwa ƙarƙashinsa ba na yi aiki.
Ko da a ce kuwa shi ya fi kowa kuɗi a duniya, ba zan je gidansa a matsayin 'yar aiki ba. Idan aiki kuke so na yi, to Allah mama, ga gidajen masu kuɗi da yawa, ku tura ni can na riƙa yi musu wanke-wanke da shara da wanki, kai har ma da girki, na amince zan yi musu. Mu riƙa tara kuɗin ana rage masa bashinsa. Sidra, kina tunanin albashin da za a riƙa biyan ki a waje a wani gidan dan kina wanke-wanke da shara zai ba da wani kyakkyawan gudumawa ne wajen biyan bashin da Usman yake bin babanku? Kin san kuwa nawa yake bin sa? To ko albashin gwamnati kika fara karɓa, sai kin ɓata tsawon lokaci mai nisa kafin nan ya kai adadin kuɗin da yake bin sa, ballantana har ki biya shi. To amma tun da shi ya ce da kanshi zai riƙa cirewa cikin kuɗin da yake bin sa, shikenan, wataƙila wata rangwame ya yi niyyar yi masa na samun sauƙin biyan bashi da yake bin sa da shi. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na 10 domin jin yadda za ta kasance. Littafi na 10, wato Karsashi, littafi na 10, za ku ji yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya. Wannan dai a nan ya dakata.